Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. Bari mu fara labarin namu daga yammacin Asiya, inda Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare kan Gaza, inda ta kashe Falasɗinawa 61 cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Ta kai wani hari kan asibitin Nasir da ke Khan Yunus, inda ta kashe mutane biyar, ciki har da wani jigo na Hamas. Tun bayan sake barkewar wannan yaƙin, Falasɗinawa 730 ne suka mutu, yayin da 13,300 suka jikkata, wanda yawancinsu mata ne da ƙananan yara. Adadin waɗanda suka mutu tun farkon soma yaƙin ya haura mutum 50,000. Amma duk da hakan, Netanyahu na kare matakin nasa na wannan yaƙi kan kawar da ƙungiyoyin Hamas, Hezbollah da kuma Houthi da ke samun goyon bayan Iran. Wannan shine labarin da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ga wasu kanun labaran. A Yemen za ku ji cewa Donald Trump na ci gaba da kai hare-hare kan 'yan Houthi da fatan samun damar farfaɗo da jigilar kayayyaki ta tekun Bahar Maliya. Trump dai yana amfani da ƙarfin soji a Yemen da nufin raunana 'yan Houthi, yayin da ƙungiyar ta Houthi ta dawo da kai har-haranta kan jiragen ruwan Amurka da kuma cikin Isra'ila. Sai dai kamfanonin sufuri sun ƙi komawa da jigila saboda rashin tsaro da ke yankin, yayin da ƙungiyar ta Houthi ta dawo da kai har-haranta kan jiragen ruwan Amurka da kuma cikin Isra'ila. Sai dai kamfanonin sufuri sun ƙi amincewa da komawa da jigilar saboda rashin tsaro da ke yankin, yayin da Trump ke tsananta kai farmaki. Hakan ya jawo hasarar rayukan fararen hula da tayar da zaune tsaye a yankin. Shin ko Trump zai zaɓi tattaunawar zaman lafiya ko yaƙi? Za mu ji amsar wannan tambayar cikin wannan bidiyon. A wani labarin kuma, ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce ta buɗe ƙofa domin tattaunawar nukiliya kai tsaye da Amurka. Shugaba Donald Trump na son ƙulla sabuwar yarjejeniyar nukiliya, amma Tehran ta yi watsi da tattaunawar kai tsaye da Washington. A shekarar 2018 ne dai Trump ya fitar da Amurka daga wata yarjejeniya mai muhimmanci kan shirin nukiliyar Iran. A Turkiyya kuma za ku ji cewa zanga-zangar da ake gudanarwa a ƙasar na ci gaba da ta'azzara tun bayan kama magajin garin Istanbul Ekrem Imamoglu, wanda ake zargi da cin hanci da kuma taimakawa ta'addanci. Masu adawa na ganin hakan yunƙuri ne na hana shi tsayawa takara a zaɓe mai zuwa. Dubban mutane ne suka fito tituna yayin da mutum miliyan 15 suka kada ƙuri'ar goyon bayan Imamoglu. To yanzu kuma bari mu fara sharshin labaran duniyan namu da yaƙin Gaza, inda har-haren da Isra'ila ke kaiwa kan Gaza ke ci gaba ba ƙaƙƙautawa. Falasɗinawa 61 suka rasa rayukansu cikin awanni 24 da suka gabata. A rana guda kacal an kashe mutane 61 yayin da wasu 134 suka jikkata. Isra'ila ta sake farwa Gaza a karo na biyu, kwana guda bayan tura rukunin sojoji na 36 masu tankokin yaƙi zuwa kudancin yankin. Daga nan ne dakarun Isra'ila suka kai hari kan asibitin Nasir, inda suka kashe mutane biyar, ciki har da shugaban Hamas Ismail Barhum, a cewar rahoton da Isra'ila ta fitar. An kai harin ne a ranar Lahadi a garin Khan Yunus, wanda ke kudancin Gaza. Bidiyoyin da kamfanin Reuters ya wallafa ya nuna yadda wuta ta kama wata alama da ke jikin ginin asibitin, yayin da hayaƙi ya turnuƙe cikin asibitin. Ma'aikatar lafiya ta Gaza, wacce Hamas ke jagoranta, ta ce harin ya shafi ɓangaren tiyata na asibitin, amma rundunar sojin Isra'ila ta ce harin ya dogara ne da sahihan bayanan sirri, kuma an yi amfani da makamai na musamman don rage illar da za a yi a yankin. Harin da aka kai yau a asibitin Nasir da kuma lalata ɓangaren tiyata saƙo ne daga mamayar Isra'ila don hana asibitin ci gaba da aiki. Asibitin Nasir Medical Complex na ɗaya daga cikin manyan asibitoci da ke aiki a zirin Gaza. Ya dawo aiki ne a watan Mayun bara bayan dakatar da shi na wani ɗan lokaci. Hukumar agaji ta Gaza ta rasa sadarwa da mambobinta guda shida waɗanda aka tura aikin ceto a kudancin garin Rafa. A cewar Al Jazeera, waɗannan ma'aikata tare da mambobin ƙungiyar agaji ta Red Crescent Society Sun tafi yankin Rafa bayan samun rahoton cewa Isra'ila ta farmaki Al-Shabura kuma akwai waɗanda suka jikkata. Tun daga lokacin ba a sake jin ɗuriyarsu ba. A ranar Lahadi ne dai sojojin Isra'ila suka kewaye wani yanki suka hana mutane guduwa. Isra'ila ta umarci mazauna yankin Tal al-Sultan da su fice daga yankin. Kana da bisani ta buɗe hanya guda ɗaya tilo zuwa Almawasi, inda a nan ne sansanin da 'yan gudun hijira ke taruwa a bakin teku, duk da cewa dubban mutane sun tsere. Wasu mazauna sun ce har yanzu wasu suna makale a cikin ƙawanyar sojin Isra'ila. A cewar Hukumar Lafiya ta Gaza, wanda Hamas ke jagoranta, tun bayan da Isra'ila ta dawo da hare-harenta a ranar Talatar da ta gabata, Falasɗinawa 730 ne suka mutu, adadin waɗanda suka jikkata kuma ya kai 13,300. Wannan ƙarin tashin hankali ya biyo bayan harin bazata ta sama da Isra'ila ta kai a ranar 8 ga watan Maris, inda ta ƙaddamar da ɗaruruwan hare-hare. Yanzu haka sojojin Isra'ila na ci gaba da kutsawa ta ƙasa zuwa arewaci da kudancin Gaza. Duk da yawan adadin waɗanda suka mutu, gwamnatin Prime Minister Benjamin Netanyahu na ci gaba da kare matakinta na wannan yaƙin. Jaridar The Times of Israel ta ambato ministan harkokin wajen Isra'ila, wanda ya yi jawabi a taron manema labarai a yammacin birnin Kudus tare da takwarorinsa na Tarayyar Turai, yana cewa: "Yanzu muna gwabza yaƙin duniya mai 'yanci. Iran, Houthi, Hamas da Hezbollah suna kai hare-hare saboda muna kusa da su, amma kada a yi kuskure, wannan yaƙi ne da al'adun yammacin duniya." A ƙarshen makon nan adadin mutanen da aka kashe a Gaza ya kai wani sabon mataki mai tayar da hankali, wato fiye da mutum 50,000 ne suka mutu tun bayan fara wannan yaƙin. Saboda yawan mutanen da ke mutuwa da kuma yadda Isra'ila ke karya yarjejeniyar tsagaita wuta, mutane da dama sun fara tambayar ainihin manufar Netanyahu game da wannan yaƙin. Shin ko da gaske Netanyahu na ƙara ƙaimi kan wannan hare-haren ne saboda Hamas ta ƙi sakin ragowar mutanen da take garkuwa da su? Ko kuwa dai matsalolin siyasa ne da yake fuskanta a cikin gida suka sa shi ɗaukar wannan matakin? Waɗannan su ne tambayoyin da suka mamaye zukatan masu sharshi kan yaƙin Gaza. Za mu ci gaba da bibiyar duk wani motsi na Netanyahu. To yanzu kuma bari mu mayar da hankalinmu kan 'yan Houthi, inda yayin da shugaba Trump ke ƙoƙarin ganin an yi tattaunawar diflomasiyya a yaƙin Ukraine, akasin haka ne ke faruwa a yammacin Asiya yayin da yake amfani da ƙarfin soji a yankin. Amurka da ke goyon bayan ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ta fara kai har-hare a Yemen a ranar 15 ga watan Maris da nufin farmakan 'yan tawayen Houthi da Iran ke marawa baya. Kuma har yanzu hare-haren ba su tsagaita ba. Jami'an Pentagon sun ce suna kai har-hare a kullum dare da rana. Wani harin da aka kai a ranar Lahadin nan, wanda sojojin Amurka sun fitar da bidiyonsa, ya nuna yadda jiragen yaƙi suke tashi daga tekun Bahar Maliya. A Yemen kuwa ɓarnar ta yi yawa, an ruguje manyan gine-gine a babban birnin ƙasar Sana'a, kuma aƙalla mutum ɗaya ya mutu. Yanzu haka yau kwana 10 kenan ana kai hare-haren, amma menene burin su? Menene burin da Amurka ke son cimmawa? Shugaba Trump ya bayyana a farkon wannan watan cewa yana son 'yan Husi da su daina kai hare-hare kan jiragen ruwa. Ku tuna cewa fa wannan ta kasance babbar matsala a bara. 'Yan Houthi sun kai hare-hare kan fiye da jiragen ruwa 100 a tekun Bahar Maliya. Burinsu a nan a bayyane yake, wato su matsawa Isra'ila da ƙasashen yamma lamba don su dakatar da yaƙin Gaza. Wataƙila shirin bai yi tasiri ba, amma ya sauya yadda ake jigilar kayayyaki a duniya gaba ɗaya. Kamfanonin sufuri sun daina bi ta hanyar tekun na Bahar Maliya, a maimakon haka sun zaɓi su yi doguwar tafiya suna masu zagaye ta bakin tekun Afirka, wanda hakan na ƙara tsawon tafiya da kusan kwanaki 10, amma kamfanonin sun zaɓi hakan don tabbatar da tsaronsu. Yanzu haka shugaba Trump yana ƙoƙarin dawo da waɗannan sauye-sauyen da aka samu, yana son jiragen ruwa su koma bin ta tekun Bahar Maliya. Bari na ambato abin da mai ba shi shawara kan harkokin tsaro yake cewa. Yanzu kashi 75 cikin 100 na jiragen ruwa masu tutar Amurka a Latilas suna bi ta bakin tekun kudancin Afirka maimakon bi ta mashigar ruwan Suez. Shugaba Trump ya yanke shawarar kai wa 'yan Houthi munanan farmaki, saɓanin gwamnatin da ta gabata inda aka shafe makonni da watanni ana kai har-haren da ba su da tasiri sosai.
To ma'ana dai a nan abin da wannan furucin ke nunawa shine babu sassauci kamar yadda kalaman suka nuna. Donald Trump yana son dawo da kamfanonin sufuri zuwa tekun Bahar Maliya. Amma abin tambayar a nan shine, ko menene fa'idar dawo da jigilar jiragen wannan teku? Na farko dai shine zai rage lokacin tafiya, sannan na biyu zai rage tsadar sufuri. Wannan shine shirin, amma shin ko kamfanonin sufurin sun shirya don fuskantar wannan sauyi? To babbar matsalar a nan ita ce babu wani babban kamfani da ya koma jigila ta tekun Bahar Maliya. Babban kamfanin jigilar kaya na Denmark Maersk ya ƙi komawa da jigilar, haka ma kuma Hapag-Lloyd na Denmark da MSC na Switzerland duk sun zaɓi ci gaba da bi ta doguwar tafiya ta bakin tekun Afirka. Abin da suke buƙata shine samun tabbaci mai ƙarfi kamar ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya a Gaza ko kuma raunana ƙungiyar ta 'yan Houthi. Amurka ta fi mai da hankali kan wannan zaɓi na biyu. Tana ƙoƙarin sai ta raunana 'yan Houthi ta hanyar kai hare-hare kan shugabanninsu da wuraren da suke ajiye makamai. Amma duk da haka ƙungiyar ta ci gaba da yin turjiya ga farmakin na Amurka, hasali ma suna kai nasu hare-haren da dama kan jiragen yaƙin Amurka. Ko a shekaran jiya sun harba makamai masu linzami zuwa tsakiyar Tel Aviv da ke Isra'ila. An ji ƙarar ƙararrawar gargaɗi a faɗin birnin kafin daga bisani suka kakkaɓo makaman. Dakarun da ke kula da makaman roka na sojojin Yemen sun harba makami mai linzami mai gudu mai suna Falasɗin na biyu zuwa filin jirgin sama na Ben Gurion da yake yankin Yafa da Isra'ila ta mamaye. Sun ce harin ya cimma burinsa domin an dakatar da zirga-zirgar jiragai na tsawon fiye da rabin sa'a. Kun ga kenan 'yan Houthi ba sa ja da baya. Tabbas Trump na iya ƙara tsananta hare-hare, amma hakan yana da illoli. Na farko, za a samu ƙarin mace-macen fararen hula wanda yanzu haka tuni fiye da mutum 50 sun mutu, kuma yawancinsu mata ne da ƙananan yara. Na biyu, hakan na iya ƙara harzuka 'yan Houthi su ƙara ƙaimi a hare-haren da suke kaiwa tekun Bahar Maliyan. Abin tambayar a nan shine, shin ko Donald Trump yana son ɗaukar wannan kasadar? Zaɓi mafi sauƙi shine bin hanyar tattaunawar zaman lafiya. Sai dai kuma kash, Trump ba mai son zaman lafiya ba ne a zahiri. A watan Disamban bara, 'yan Houthi sun dakatar da kai har-harensu kan jiragen ruwa bayan ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. A watan Janairu abubuwa sun ɗallafa, ba a sake samun wani sabon hari ba ko sau ɗaya. Amma a wannan watan sun yi barazanar dawo da hare-harensu. Dalili ko a nan shine saboda Isra'ila ta hana shigar da kayan agaji zuwa Gaza, kuma 'yan Houthi suna son matsa lamba ta hanyar kai farmaki kan jiragen Amurka. A wannan lokacin ne Trump ya bayar da umarnin kai musu farmaki, amma kafin hakan abubuwa sun fara lafawa. A watan Fabrairu jiragen ruwa kusan 200 ne suka bi ta gaɓar tekun Yemen, sama da 144 ne suka wuce a watan Fabrairun bara. Ko da yake har yanzu bai kai na baya kafin fara yaƙin ba, wanda ya kai kusan jirage 500. Yanzu kuwa komai ya koma baya. Don haka abin tambayar a nan shine, me zai faru nan gaba? Na farko, shin tsawon wanne adadin matakai Trump zai ɗauka na ci gaba da dagula wannan al'amarin? Na biyu kuma, shin ko Isra'ila za ta sassauta har-haren da take kaiwa Gaza? Na uku kuma, shin ko ƙasar Iran da ke goyon bayan Houthi za ta ba su shawara da su ja da baya? Wannan lamari ba abu ne mai sauƙi ba, wannan matsala ce mai sarƙaƙiya ga shugaba Trump. Bari mu sa ido mu ga yadda zai magance wannan matsalar. A wani labarin kuma za ku ji cewa fushin jama'a a Turkiyya na ƙara yin muni. Masu fita zanga-zanga na ƙaruwa tare da kira neman a hamɓarar da gwamnatin shugaba Recep Tayyip Erdogan. Dubban mutane ne, watakila ma fiye da 100,000, suka taru a wajen hedikwatar birnin Istanbul, inda magajin garin birnin Ekrem Imamoglu ke mulki. Sun fita zanga-zangar ne bayan kama shi a wani sumame da aka gabatar da sanyin safiyar Laraba. An kama Imamoglu ne bisa zargin cin hanci da kuma taimakawa ta'addanci. Sai dai da dama suna ganin wannan mataki ne na siyasa don a hana shi tsayawa takara a matsayinsa na babban abokin hamayyar Erdogan. Ana kallon Imamoglu a matsayin mutum ɗaya tilo wanda zai iya kawo ƙalubale a zaɓen mai zuwa. Kama shin da aka yi ya haifar da gagarumar zanga-zangar da ta fi kowace girma a Turkiyya tun shekarar 2013, duk da haramcin da gwamnati ta saka kan haɗa tarukan jama'a da kuma matakan murƙushe masu zanga-zanga. Yanzu haka fiye da mutum 1,000 sun shiga hannu, amma duk da haka taron jama'a na ci gaba da haɓaka.
A ranar Lahadi, an gudanar da wani zaɓe na girmamawa don tantance ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa. A cikin ƙuri'ar, sunan mutum ɗaya ne kawai a jiki, Ekrem İmamoğlu, kuma zaɓen an shirya shi ne domin mambobin jam'iyyarsa, wato Republican People's Party. Sai dai kuma an buɗe zaɓen ne ga jama'a gaba ɗaya, kuma mutum miliyan 15 ne suka kaɗa ƙuri'a, da yawa daga cikinsu ba mambobin jam'iyyar ba ne. Wannan ba wai kawai zaɓen nuna goyon baya ba ne, ƙuri'a ce ta nuna ƙin jinin Erdogan da salon mulkinsa na kama karya.
Ga abin da wata mazauniyar Istanbul mai zanga-zangar take cewa.
Ina cikin matuƙar damuwa. Wannan ba matsalar jam'iyyar CHP kaɗai ba ce, matsala ce ga dimokuraɗiyyar Turkiyya. Ba za mu yarda a ƙwace mana haƙƙoƙinmu haka kawai ba. Za mu yi gwagwarmaya har ƙarshe. Imamoglu yana da amana a gare mu kuma muna tare da shi. Yayin da jama'a ke kaɗa ƙuri'ar goyon bayansa, an tura Imamoglu zuwa gidan yarin Marmara da ke wajen birnin Istanbul, wanda shi ne mafi girman gidan yari a Turkiyya da nahiyar Turai gaba ɗaya. Duk da cewa ba a yanke masa hukunci ba tukunna, alƙalai sun ba da umarnin tsare shi har zuwa lokacin da za a yi shari'a, lamarin da ya ƙara tunzura jama'a. A Istanbul, masu zanga-zanga sun taru kusa da tsohuwar magudanar ruwa ta Rum da ke kusa da gidan ƙaramar hukuma. Sai dai sun fuskanci 'yan sandan kwantar da tarzoma waɗanda suke yin amfani da hayaƙi mai sa hawaye wajen tarwatsa su. Wasu daga cikin masu zanga-zangar suna rera waƙoƙi da rawa kuma suna ɗaga alluna da ke nuna soyayya da zaman lafiya, tare da ɗaga hotunan Mustafa Kemal Atatürk, wanda ya kafa Turkiyya ta zamani. Sai dai wasu sun mai da martani kan 'yan sandan kwantar da tarzoma cikin fushi, suna jifa da wutar wasa ta knockout, wanda hakan ya haddasa rikici mai tsanani. Fiye da mutum 1,000 yanzu haka aka kama, kuma da yiwuwar adadin zai ƙaru. 'Yan jarida da ke rawaito abin da ke faruwa a zanga-zangar ana kame su tare da tsare su da kuma lalata kayan aikinsu. Gwamnatin ƙasar ta kuma kulle shafukan X na aƙalla mutum 700 domin daƙile yaɗuwar labarai. Gwamnatin Erdogan na ƙoƙarin hana duk wani nau'in adawa, har ma ya kira masu zanga-zangar da suna 'yan ta'addan titi, yana ikirarin cewa sun ƙi amincewa da muradan ƙasa. Ya ce zamanin zanga-zanga a kan titi ya wuce, yana danganta haka da Turkiyya da ta gabata a baya. Sai dai kuma yawan masu fita zanga-zangar ya nuna cewa dubban 'yan Turkiyya ba su yarda da hakan ba, sun fito kan tituna suna bayyana rashin tsoron su da kuma buƙatar su ta neman sauyi. Tambayoyin da ke zukatan masu yin sharhi shine: shin zanga-zangar nan za ta iya tilastawa shugaba Erdogan yin sassauci, ko kuwa gwamnatinsa za ta murƙushe 'yan zanga-zanga kamar yadda ta yi a baya? Kwanaki masu zuwa za su bayyana mana ko wannan yunƙuri zai iya kawo sauyin siyasa na gaskiya a Turkiyya. Wannan shine ƙarshen labarin namu na yau. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.